To kaga ashe kai matsoraci ne, ashe ba cikakken mai mulki bane, je kana yi ka ne. Idan akwai wanda ya isa ya rubuta man petition, ka san petition ai, ka san duk ɗan boko yana tsoron petition. Babba kawai ya ji an rubuta takarda, kawai sai dai ya ganta sama tana yawo. Alhaji, a ce an rubuta mashi petition, yaya za a yi, yaya za a yi? To ba dai Allah ba, Allah a'a, a dai maka yaudara a nan gidan duniya, kuma yaudarar nan ga ta muna kallo ruwa ruwanta. Amma shawarar da zan baka shine, ko ita ce, ka dogara ga Allah, ba mai iya ma sai Allah, ba mai iya ma sai Allah. A harka ta kasuwanci kala-kala ce. Akwai harkar da ake yin kasuwa wadda ake kira da kasuwa, akwai kuma harka ta siyasa, ita ma kasuwa ce. Ka gane ai, kasuwa ce. To sai ka duba wace kasuwa ce za ka ci riba in ka je. Ka fahimci karatun? Har yanzu mu ba mu taka matakin da za mu ce maka wane a bainin nasu ba, a bainin jama'a mu ce maka wane. Wannan mimbarin yana da matsayinsa, mu ma muna da namu matsayin. Ka gane ai, idan mun hau wannan mimbarin muna yin aikin wannan mimbarin ne, in mun sauka kun mai aikin mu. Eh, ka gane ai. A nan abin da zan faɗa maka shine, ka je ka auna, ka hasasa, ka lissafa, ka buga lissafin da kyau, ka ga wace kasuwa ce in kai za ta baka riba. Ka fahimci karatun? A wannan fagen ba za ka sa ni gaba ka ce to akrama kalla ina kake gani kai, ba za ka kai ni ka baro ba a nan. Dan kafin kai wayo na fi ka wayo insha Allah ta'ala. Wayan hannu banza bakin gwargwado akwai shi, amma dai mun aje wayan banzan, mun ɗauko na kirkin, shi muke amfani da shi. Ka gane ai. Saboda haka a nan ba za ka ji matsayina ba a nan. In kana so ka ji matsayina, mu sauka a ƙasa za ka ji matsayina, amma a nan ka gane ai. Ka san me yasa na ce maka ina da matsayi a ƙasa ma ba ni matsayi a nan? Nan matsayin manzon Allah ne nan. Shi kuma manzon Allah na kowa ne. Duk wanda ya ce yana son sa, mun yadda yana son sa. Ka gane ai. Ina da imani da yaƙini a cikin tafiyar ɗaliban da ke bibiyar wannan makarantar, ina da imani da yaƙini akwai 'yan takarkari da yawa a kuma jam'iyyu mabambanta. Ko ba haka ba? Akwai 'yan siyasa da yawa a jam'iyyu mabambanta. To mu ba mu kai matsayin da za mu iya sa tarnaƙi ma kowa ba a mimbari, amma idan mun sauka muna da iko kuma. Ka gane ai. Allah ka iya mana da iyawarka. Amma dai ina ce maka ka tsaya ka auna, ka tsaya ka yi nazari, ka tsaya ka yi tunani, ka tsaya ka sa lura, ka sa basira, ka sa ido, ka fahimci wane ne kai, ina ka fito, ina kake, ina za ka. Zaɓen da an taɓa yi, ko ba haka ba? To ku bi shawarwarin magabata waɗanda suka ga shekaran jiya, suka ga jiya, suka ga yau. Ku je ku nemi su shawara, su ba ku shawara, insha Allah akwai mafita. Domin an taɓa ba da shawara matasa suka ƙi ji. Ko kuma ta magabata sun taɓa ba da shawara, magabata sun taɓa mene ba da shawara, amma matasa ba su ji wannan shawarar ba, suke ganin aka yi wasa da ba mashina, aka yi wasa da keke na, aka yi wulakanci alaji, aka yi almubazzaranci, aka yi ɓanna, aka zuba ruwa ƙasa aka sha, aka yi wanka da ruwan kwata. Saboda me? Saboda an biya buƙatar rai ko? To amma da aka biya buƙatar rai, shin dan Allah ran ya ji daɗi? Ran ya ji daɗi? Ran ya samu abin da yake buƙata?
Bai samu ba ko? To, miyara koma baya, ba ita nake ba. Hum ta mene him ta ɗauri miyara ɗaurin ɓoye. Tarmi him bi hijaratin min sijil. Ka gane ai me babbakuwa nan? Ta da wasali sama ita ce ta tar ta ɗaurura. Mun jaye da wasali ƙasa shine mi mi ya jaya. Ha babba da wasali ƙasa ita ce hi him ta ɗauri mi'ara ɗaurin ɓoye. A can gaba ba ce da wasali ƙasa ita ce bi, sai ha saɓe da wasali ƙasa shine hi, sai jin saɓe da wasali ƙasa shine ji, a wasali sama ne shine ja ja ya ja alubaki. Ka gane ai, ka fahimci karatun? Sai ka koma ka ce a ra da wasali sama ita ce ta ra, ta kuri da wasu loli guda biyu a ƙasa ita ce tin. Eh, ka gane? Bi hijaratin mun jaye da shadda da wasu ƙasa shine mi min ya ɗarnu a rama. Nan fa akwai shi ma me kunya ce nan, kunya ce alaji min sijjin ne. To haka yake shi ma ɗauri ne, amma dai ɗaurin ɓoye ne, ba za ka gan shi ba. Sijilin sin da wasali sama shine sa, jin ƙarami da wasali sama eh shine me? To ƙasa ne si ne ko? Na'am, sin da wasali ƙasa shine si, jin ƙarami da shadda da wasali ƙasa shine ji ji. Ya ja na san ka ji ai. Lam ara da wasu loli guda biyu a ƙasa ita ce lin. Tarmihin bi hijaratin min sijilin da aya a wajen. Ka aji ka huta, ka fahimci karatun da nake so ka gane. In ka gane ka gane, in ba gane ba mu dai mun je gaba insha Allah ta'ala. Fa in kana lakum kaidun fakiduni. Allah zai ce da ba idan kuna da wani kaidi, idan kuna da wani tanadi ko agaji ko tanadi ko shiri da kuka yi na wanda za ku iya yi a kaina ku barar da gwamnati na, fakiduni, ku shirya mana, inji Allah. Wallahi ba za su iya ba, ba mai iyawa alaji. Ai wasa ya wasa wuri gare shi ai. Wasa wuri gare shi. Nan dai za a iya yin zanga-zanga ma gwamnati, ana iya cewa kaza da kaza, a yi kaza da kaza, a yi kaza da kaza. Abinda gwamnatin ta niyya ta ce ta fasa for now, zuwa gaba kuma ta zartar ba ku ankara ba, amma Allah ba a masa wannan. Wailun, bone, tsananin azaba ya tabbata yau mai izin a wannan rana lil mukazzibina, ga masu ƙaryata dokar Allah. Allah kar ka samu daga cikin su. Innal muttaqin, lalle masu taqawa, fi zilalin, suna cikin inuwoyi, inji Allah. Inuwoyi wa uyunin, da kuma idanuwar ruwa. Kaga a nan duniya abin da kake nema idan cikin ka ya cika, ya zamto cewa baka da matsala a aljihunka, iya inda kake inda za ka zauna ka huta ka sha ruwa mai sanyi, sai ka samu kwanciyar hankali. Yan aljanna Allah ke ga maka suna cikin inuwa mai suna inuwa, wa uyunin, ga idanun ruwa wanda ba sa yankewa, wa fawakiha, ga nau'uka na kayan marmari, mimma yashtahuna, da duk abin da bayi suke sha'awa alaji. Aka ce fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara bi bali ahadin ko bashar. Ka gane ai? Eh, aka ce a cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, akwai abin da kunne bai taba ji ba, kai akwai abin da zuciya ma bata taba misaltowa ba. Mu kuma sai muka ce walakum fiha ma tashtahihil anfusu wa taladhul a'yun wa antum fiha khalidun. An riga an gama alaji. Eh, duk wani abu da ka sani alaji, duk abin da kake so akwai, wanda ka sani da wanda baka sani ba akwai alaji. Kai dai ka yi fatan Allah ya sa ka shiga cikin aljanna, kuma ba iya fata ba, sai an tashi an yi aiki. Aiki Limithli hadha falyamalil amilun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna jaza'an wifaqa. Waɗancan abin da aka ce masu kenan, sakamako ne da ya dace da me? Daidai aikin da aka aikata. Shi kuma 'yan aljanna aka ce jaza'an min rabbika ata'an hisaba, sakamako ne daga Ubangijinka, kyauta ce wadda aka ba da ga ta nan iya ganin mai gani. Allah ka azurta mu da shiga aljanna. Kulu, Allah na ce da 'yan aljanna ku ci wannan atile din. Ka san atile ai, shi ma na daga cikin kayan marmari. Wala wani bai san shi ba atile. In kana buƙatar atile sai ka je Kano alaji, ko ka je yanayin yankin Zaria, ko ka can kudu alaji, za ka ga atile malam, wani abu ne mai daɗi. Amma kai da ka saba shan zaƙi ba za ka iya cin shi ba. Ka gane ai? Kai da ka saba shan zaƙi ba za ka iya cin shi ba, saboda in ka ɗauka kana ɗauka ɗinya ce. Ka san ɗinya in ka sa bakinka me za ka ji? Zaƙi. To shi in ka sa za ka ji dalam, sai dai in ka ɗan dangwale gishiri ka jefa ka ɗan shaƙi numfashi, za ka ji wani maiƙo malam ya shiga ta hancinka zuwa maƙoshi, ya yi ciki alaji. Akwai kwanciyar hankali da daɗaɗa rai. Ka gane ai? Akwai kwanciyar hankali da faranta rai. A tile kenan, ɗan baƙin balarabe. Allah ka iya mana da iyawarka. Ga su duk abin da kake gani shine abin marmari wajenka. In ka ɗauka inabi iya yadda kake buƙata, in ka ɗauka kanya, ka gane ko zamanin ka ba kanya aljanna aka samu magarya ma mai kaya. To amma ita ta aljanna ba kaya. Ka gane ai? Eh, yawwa, ita ta aljanna sidirin ne amma makhdud, shi bai da kaya, ba ta da kaya alaji. Ka fahimci karatun? Duk abin da baka tsammani akwai aljanna. Ɗazun nan shugaba Malam Muhammadu Amin ke karanta mana, ina jin ba ɗazu ba ne ko wancan satin ne nake jin, ko kuwa wancan satin ba ne kai. To in ƙara komawa, ƙara komawa. Kai, satin ya wuce biyu. Yawwa, satuttukan da yawa. Amma shi Qur'ani ka san kullum sai ka riƙa jin kamar jiya ka ji shi, musamman in kana da mu'amala da shi, kana da alaka da shi. Eh, ma'ana idan aka kawo maka dinya aljanna sai ka ce to ai mun sha irin wannan dinyar a gidan duniya. Sai a ce maka a ba ita bace wannan, wani abu ne daban. Ka gane ai? Idan an kawo kankana sai ka ce ai mun sha irin ta. Allah ce ba ita bace, wata ce daban. In an kawo maka apple sai ka ce to ai irin wannan wanda ke da dan sitikan nan ne. A ce a wannan ba mai sitika ba ne, wancan fitan shi haka yi, shi kuma wannan dan ƙasa ne. Ka gane ai? Allah ka iya mana da iyawarka. Allah ka mana arziki shiga aljanna. Ɗan uwa, aljannan na rantse maka da Allah ta masu aiki ce, ba ta alfarma bace. Ba alfarma ake a samu shiga aljanna ba, ba alfarma ba ne, bal aiki ake yi tukuru. Allah ta'ala ka taimaka mana. Kulu, ku ci, washrabu, ku sha, hani'an, da yalwa, hankalinku kwance, ba ku tsammanin ko saran abin zai ƙare, ba saboda falala ba ne ko rahama ko jin ƙai ko tausayi, a'a, bima kuntum ta'malun. Amma ban sani ba, mai bacci ne ka dawo da shi kusa da kai ko mara baccin? Yawwa, to gwamma ka aje mai baccin kusa da kai, da yayi ka zungure shi. Kuma a dai je a ga likita ko kuwa dai ban dai sani ba. Yawwa, Allah dai iya mana da iyawarsa. Kalas guda biyu ne, kalas guda kusan kullum sai yayi bacci shi wancan ina ganin shi. Yawwa, a riƙa aji wanda zai riƙa zungura shi hakan nan. Allah ka iya mana da iyawarka. Amma ana baccin, ana baccin haka za a riƙa zuwa da su. Eh, in ba ku da rayuwa sun san wurin. Ka gane? In ba rayuwa sun sani, sun kuma riƙe. Wannan kuma a kawo man batir. Eh, a kawo man batir. Yawwa. Eh.
Mun gane ai, ku riƙa daurewa, a riƙa zuwa da su, a riƙa jajircewa, a riƙa kawo su suna saurara, da daɗi ba daɗi dai. Eh, da daɗi ba daɗi haka dai. Allah ta'ala ka iya mana da iyawarka. Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Allah ta'ala ya ce ku ci ku sha da yalwa saboda aikin da kuka zamto kuna aikatawa ne, in ji Allah. Shi Allah ya ce maka aikin da ka aikata dalilinsa za ka samu shiga aljanna. Sai wani ya ga maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mai shiga aljanna da aikinsa. Aka ce har kai ya Rasulullah? Ya ce har ni, sai idan Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. To tsakaninka da Allah, da waccan maganar da baka san haƙiƙanin wanda ya faɗe ta ba, da kuma wannan maganar da Allah ya faɗa kai tsaye, in ka rantse da Allah maganar Allah ce ba kafara, wace za ka ɗauka? Maganar Allah ita ce abin karɓa, ana shiga aljanna ne ta dalilin aikin da aka aikata. Inna, lalle mu ne, ji Allah subhanahu wataala, kazalika, yadda ka ji hakan nan kun shigo da wuri, na fa'alu bil mujrimina, haka muke aikatawa da miyagun bayi. E bil muhsinina, kaga mutane kirki kenan. Yawwa, najzil muhsinina, masu kyautatawa. Eh, ka san ni ke ganin lokacin ku idan kuna amfani da cewa ƙarfe kaza, to ni kuma ina amfani da cewa minti na kaza da fara karatu, kuma mintin nan kaza da fara karatu shine ke ci, ba ƙarfe kaza ba, domin ƙarfe kaza yana canzawa. Ka fahimci karatun? Yan sati ɗaya da ya wuce, 7:05 a kiran sallah. Yanzu Allah ta'ala ya ce inna kadhalika najzil muhsinin. Lalle mu ne da kaji hakan nan, haka muke saka ma masu kyautata ayyukansu. Allah ka samu daga cikin su. Wailun, boni, tsananin azaba ya tabbata yau mai izin ga masu a wannan rana, lil mukazzibina, ga masu ƙaryata saƙon Allah, waɗanda an ce su ba da sadaka suna cewa ƙarya ne, ba sai an yi sadaka ba. To gaskiyar magana, sadakan nan gaskiya ne, sai an yi ta. Ka gane ai, sadakan nan gaskiya ne, sai an yi ta. Alhazan nan da suka zo, ku bayar kawai. Yanzu akwai wani bawan Allah da ya lissafa satuttukan da bai bayar ba, ya ɗauka duk sati mafi ƙaranci ₦100. Da ya lissafa ya lissafa, ya kawo ₦4,000 a jumlace. 4,000 a jumlace ya ba da, ya ce ya lissafa adadin satuttukan da bai bayar ba. Allah ya sauwaƙe mashi, ya hore mashi gasu, ya bayar. Allah ta'ala ka ƙarfafi gwiwoyi, Allah ka ƙara mana dagiya. ‘Yan uwa, ku dage ku ƙara yi sadakan nan. Allah na cewa a yi da gaske. Eh, fala saddaka wala salla ba sadaka take magana ba, amma innal musaddiqina wal musaddiqati, shi wannan sadaka ake magana. Saboda me? Saboda gaba wa aqradullaha qardan hasana na maka magana bayarwa ne. Eh, innal musaddiqina, kuma ka kula da musaddiqina din, kai baka san asalin abu, amma mu da muka san asalin abun, ai mutasaddiqina ne, sai aka shigar da ta cikin sadi ya zama musaddiqina. Ka gane ai? Amma innal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, ka gane ai? Na san ba za ka ji daɗin abun ba, amma innal musaddiqina wal musaddiqati, lalle masu sadaka maza da masu sadaka mata, wa aqradullaha qardan hasana, kuma suka bawa Allah rance, kyakkyawar rance. Kaga nan ana maka maganar sadaka ce. Ka fahimci karatun? Can kuma da ya ce maka fala saddaqa wala salla walakin kadzaba wa tawalla, kenan sai ka ce bai gaskata ba. Ka gane ai? Bai gaskata ba kuma bai yi mai ba, bai yi sallah ba, sai dai ya ƙaryata ya juya da baya. Kana ji ai? Ni idan ne kuskure nukan dawo na gyara, na ce abin da na faɗa baya kuskure ne, ga daidai. Amma waccan da na faɗa har yanzu ina nan kan batuna, ina nan kan bakana. Masu ganin kamar Kamar dan na san an tattauna batutuwa da yawa, an yi maganganu da yawa, to amma dai me ke faruwa? Gaskiyar magana kenan, wala Allah kai ma ba gane ba yanzu zaka gane zuwa gaba insha Allah. Allah ka iya madad iyawarka. Ɗan uwa, a bayar da sadaka domin Allah, a ciyar don Allah, a bayar don Allah. Wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Kuma ku yi ta haƙuri da mu, ba wai muna jin daɗin mu ce ku bayar ba ne, a kawai muna aiwatar da umarnin Allah ne. Babu wani daɗi cikin bara, ba daɗi, kawai dai haƙuri muke yi mu ce a bayar. To kuma don Allah a daure a bayar don Allah, a daure a yi don Allah. Kuma muna cewa Allah ya sassaka maku da alkhairi, Allah ya ƙara yauƙaƙa arziki. Ai yau 31 ga wata, jiya kuma nawa? 30 ga wata. Jiya mun nema. Wallahi wannan ya sa a jiki da cewa mutane suna yarda, suna gamsuwa da abin da ake aiwatarwa da kuɗaɗen da ake karɓa a hannunsu. Don me? Ana gani. Idan ba kwa gani ba za ku bayar ba, idan ba kwa ji ba za ku bayar ba. Idan kuna ta bayarwa kullum kuna jin yau heri ku zo ku iske an ɗauke wuta, jibi kuma a zuwa ce kaza gata kaza citta kaza, sai ku ce kai abin nan fa a hankali fa, muna ta ba da kuɗin ba mu san ina suke nufa ba. Amma kuna bayarwa kuna ganin inda ake nufa da kuɗaɗen. Allah ta'ala ya ƙara baku, ya hore maku zuciyar da za ku yi. Jiya wannan muka nema na Murtala Ansuraji ne na Unity Bank. Yau kuma wanda muke nema na wata'awanu alal birri wattaqwa ne. Shi wannan wata'awanu alal birri wattaqwa yafi wancan saurin zagayowa, domin shi wannan duk sati ne sai an shi, kuma wancan duk bayan kwana 10. Kaga shi wancan duk sati ana yi so nawa? So uku. A duk wata ana yi so uku, shi kuma wannan duk wata ana yi so huɗu. Ka gane ai? Idan ma ta yi wani juyin, eh, ba abin da bai kama, lamarin Ubangiji yana juyawa. To amma a haka kuna bayarwa, Allah ta'ala ya saka maku da alkhairi, Allah kada ya gajiyar da ku, Allah ya ƙara buɗa maku. Su ma masu karɓa ɗin, ba za ka ji ciwon abin nan ba sai ka bi layi kana ansa sadaka. Wallahi tallahi sai an yi jan hali, sai an daure. Wallahi tallahi sai an daure. Mutum ya miƙe ya zagaya ya ce fi sabilillahi, sai wanda Allah ya ƙarfafa. Ba kowa zai iya tashi ya ce kawo fi sabilillahi ba. Wani kunya yake ji, wani nauyi yake ji, wani na ganin ba zai iya ba. Ya yarda dai ya ba da, amma wallahi ba zai iya tashi ya zagaya karɓo ba. To waɗanda suka tashi suka zagaya ɗin nan, su ma ku taimaka ko bayar don Allah. Sun sadaukar da abin da Allah ta'ala ya ba su ne na mutunci da kima da daraja, ba dan su ba, sai dan hanyar Allah ta ci gaba. Allah ta'ala ka ƙara masu da tsayuwa irin taka, Allah ka taimake su da taimako irin naka. Masu bayarwa da masu karɓowa da masu alkintawa, Allah ta'ala ka sa su yi dan kai. Albarka annabi da alqur'ani. Wa idza qila lahum urka'u la yarka'un. Idan an ce da su ku yi ruku'u, ku zo ku yi sallah, Allah ke ga maka la yarka'una, ba sa sallah, ba sa sallah. Wanda baya sallah alaji, wanda baya sallah zai zo ya maka wata fankama ko fankama da wani toroko akan yawan karatun Qur'ani. Wanda duk baya sallah alaji, to karatun Qur'ani ya shi ainihin banza ne ai. Karatun Qur'ani ba sallah aikin wofi kenan ai. Sallah kuma ba karatun Qur'ani shi ma aikin wofi ne. Sai ka hada da karatu da sallah. Ayi karatun Qur'ani, ayi sallah. Ka fahimci karatun? A dage yan uwa game da salloli, mu riƙe game da salloli, mu kula game da salloli, mu sa ido. Akwai ‘yan haka-haka da za su zo su yaudare ka. Farkon abin da za su fara gaya maka, su ce maka lokutan sallah guda huɗu ne, babu la'asar. Ko ba gane ba? Za su karanta ma cewa da ka buga ka buga kawai zaka kawai guda biyu ne.
Daga sallar alfijir sai sallar azhar, daga ita sai magaruba, sai isha'i, ba la'asar. Wani ya ga maka ba la'asar, to ka kalle shi da kyau. Wallahi tallahi biye da zai rantsi maka shi musulmi ne, kawai dai musulmi ne. Amma duk musulmin duniya sun yi ittifaqi sallolin da aka wajaba ma al'umma guda nawa ne? Guda biyar. Idan wani ya zo ce maka guda huɗu ne, to lallai lallai ya zo da me? Ya zo da bazata. Ai ba taɓa zaton musulmi zai ce salloli guda nawa ne? Guda huɗu ba ne, ba a taɓa tunani ba. Mun fahimci karatu? Ku riƙe da kyau, yan uwa. Wanda ke waje ba zai gane karatu ba, amma wanda ke cikin gida da shi nake. Domin ka'idar su ba sa shigar mutum sai wanda suka tabbatar ya imani da Qur'ani. Idan an tabbatar ka'ida, to lokacin za a zo a ce maka ai ba kaza, ai ba kaza, ai ba kaza, ai raka'o'in sallah din ma baki ɗaya ba raka'o'i a Qur'ani. To ya za a yi kawai ka yi mata ya sara? Wani ma sai ya ga maka cewa kawai ita sallan ma kawai ka zo ka yi tsaye ne kawai, bakin gwargwadon yadda ka ji cewa ka abin nan shikenan, ka ƙara gaba. Wani ma ya ce ka ita sallan ma fa ai addu'a ce, ita kuma addu'a ne sai kana cikin buƙata. Idan kana da damuwa sai ka zo ka yi, in ba damuwa ka je ka yi hudarka. Ka fahimci karatun? Wani kuma zai ce maka a kai raka ɗaya ce tal, kuma raka amma ba cikakkiya ba. Wani ya ce maka ba ruku'u, kawai za ka taɓa gwiwa ka wuce. Wani ya ce ma in kai ruku'un ka gama tasbihi ba za ka ɗago ba, za ka wuce ne kawai. Wani ya ga maka sujjada ɗaya ce, da kayi ka ɗaga shi kenan ka gama. Wani ya ce maka a guda biyu biyu ce. Wani ya ce maka a uku uku ce kowace. Wani ya ce maka a huɗu huɗu ce kowace. Dukkanin waɗannan ina ga maka ka yi hattara da su, ‘yan bazata ne. Duka suna faɗa da sunan me? Da sunan Alƙur'ani, amma wallahi tallahi ba karantawa Alƙur'ani ba ce. Kawai mutum ya zauna ne ya yi iya abin da zai gano, sai ya ce maka ai ya yi tadabburi ne. Afala ya tadabbaruna alƙur'an? Shi yanzu shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka bashi Qur'anin kawai zuwa yayi tadabburi kawai ya gano cewa sallan kaza ce. Da Allah ta'ala ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama'i, sai ya ce me? Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Aikin Allah ne. Saboda kama kula da kyau, mu sa ido, mu yi hattara. Me yasa nake maganar? Saboda wasu ƴan uwan kwanan nan suka shigo, masu matsalar ba su san su ba. To wallahi tallahi akwai masu matsala, sun canza riga, sun canza yanayin zubi. Ka fahimci karatun? Ba su batun raka'a a baina jama'a, ba su batun kaza da kaza, sai an koma an zauna daga kai sai su, sannan sai su gaba. Duk karatun da sai ka shiga ɗaki daga kai sai mutum ka masa, to ba gaskiya ciki. Wannan karatun iya zahiri kenan. Iya abin da ka ji a nan shine abin da muka sani. A ce akwai wani karatu sai mun ware daga mu sai kai mu gaya maka yadda yake, babu wannan. Nan ice ma kaza sai kuma sallar in ka musalsala za ta maka har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan sallar taka mai raka'a ɗaya ko mai ruku'u ɗaya ko mai ruku'u ba dama ruku'u ɗaya ne, ko mai sujada ɗaya ko mai ruku'un da ba dagowa, da an bi salsalata sai an samu inda ta yanke, ba ta kaiwa can. Ballantana ma sallah yar farfadiya. Wani bai santa ba.
Ya ce in an ɗago daga sujjada ba zama. In an ɗago daga sujjada ba mene? Babu zama. Wannan zaman da ake a tsaya a addu'a babu shi. Saboda haka da ya ɗago, yana ɗago goshinsa ya gama sallah. Yana ɗago goshinsa, wani salamu alaikum, yaushe aka zo? Na rantsi ma da Allah haka suke. Yana ɗago goshinsa sai aka ce mashi, to in haka ne ina ayar ɗago goshin? Sai ce to tunda haka ne ma to shikenan, mutum goshin shi na ƙasa kawai sai ya tuntsire. To ita kuma ina ayar tuntsirewan? Ina ayar tuntsirewa? Shikenan addini ya zama ra'ayi, addini ya zama son rai, kawai abin da ya maka daɗi shine addini. Waɗanda suka halasta zina suke zina, har su waɗannan su ne abin burgewa. Wanda ya halasta zina, wanda yake zina, har shi ne zai fito ya magana, har ka zo ka gwama shi da wani malami ka ce wa wannan. Kai jama'a, fa aina uqulukum? Ina hankula? Ina tunani? Wallahi malam, na sha mamaki kwanan nan, kawai sai na ga wani bidiyo na taya wai wani ya kabe ne na maradi. Yace to ku kuma me ya kai ku ku zo ku biye ma wannan? Ni ba ku san waye ni ba? Ni fa ni ne Dr. Ismail Zakariya Alkashinawi. Ka gane ai? Ni ne ambassador Ismail Zakariya Alkashinawi PhD. Ka gane ai? Shi wancan wane ne? Kuma in yi magana ku ɗauko ku haɗa ni da wancan, don Allah kun kyauta mani? Don Allah kun kimanta ni? A haɗa akwalar keke da jirgin sama? Saboda Allah. Amin dan girman zati. Na ga in wasu yi bakin ƙoƙarin da suka, amma dai ina cewa Allah ya saka musu alkai, amma don Allah ku yi haƙuri. Na gode ma abin da kuka yi, amma dan girman Allah kar ku biye ma kare lokacin da yake haushi. Idan kare ya cije ka, sai ka waiwayo kai ma ka kama wuyan shi ka rabta mashi cizo. Ba a biyewa don Allah, ‘yan uwa, don Allah, don Allah mu yi karatunmu. Mu dai in Allah ya soya da ba za mu taɓa ƙyale al'umma cikin duhu ba. Da izinin Allah ba za mu taɓa ƙyale al'umma cikin nauyi wanda Allah bai ɗora masu ba, wani mutum ya ɗora masu mu ƙyale, ba za mu taɓa ƙyalewa ba. Da tsarkin mulkin Allah sai mun fitar da ‘yan uwa cikin ƙangi da suka shiga ciki. Ba wai ƙangin wanda ta ƙangin waɗancan da suka fi girma da za su iya karanto maka, ballantana kai da ba a haɗa da wani ana karɓin girman Allah a bar wannan. Don girman Allah a bar wannan. Na ce mene? Don girman Allah a yi haƙuri a bar wannan. Ni dai ba zan ɗauko hotona in liƙa a jikin bidiyo na in ɗora in ce wai ina magana kan wani ba. Ko yabo na yi kan abin da wani ya yi, ko na aibanta laifin wani, ko na yaba aikin wani, don Allah kara ɗauko na a ce da wane nake. Mun gane ai. Wani lokaci idan gwamnati ta yi abu, musamman mai girma gwamnan jihar Katsina ne ya yi abu, nakan ci mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda PhD. Ka gane ai? PhD kuma akwai CON. Ba zan ce gwagwaran ba, ita gwagwaren yanzu ta Malam Muhammadu shi shine gwagwaren Katsina. To kaga in ne wannan magana, don Allah kada ka ɗauko hoton Malam Dikko Radda ka sanya, ai kowa ya san waye ai, ba sai ka liƙa hotonsa ba. Galibin masu sa hoto suna yi ne don talla. Ka gane, a ja hankalinka saboda hoton kawai ka bi. Mu kuma aikin mu aikin Allah ne, wanda ke son Allah ke bibiya, ba sai ya ga wani hoto, wani ma odiyon kawai ke sauraro.
Don Allah ‘yan uwa, a daina biyewa, a daina ɗora, eh? Amma na san ba su bari, na sani. Wallahi na san ba su bari, ni na sani. Saboda wani ma ba zai ji ba. Wani kuma ya ji zai ci akar makalla wannan iya fahimta kuke ne, mu kuma mun fahimci mu haɗa. Ba ku san illar sa hoto a karatu ba ne. Ni na fi ku sanin illar, saboda ta faru da ni, na kuma ji ciwon abun sosai fiye da tunanin mai tunani. Ban kuma ce ka ɗauki bidiyon ba, ka bar wancan na ka gane ai. Eh, ta faru da ni, na san abin da ya faru, ba zan manta ba, akan maganar da na yi da kuma hoton da aka ɗauko aka ɗora. Kuma wanda ya ɗauko hoton ya ɗora, ina maimaita maku, ina jaddada maku, ba ɗan waje ba ne, ɗan cikin gida ne. Ya ɗauko hoton ya haɗa da karatuna, wanda hoton karatun ya tada ƙura, kuma har yanzu ‘yan uba na nan suna amfani da karatun. Ka gane ai? To su tsammaninsu ko tunaninsu wannan zai iya taka ma tafiyar Ƙur'ani birki, wallahi tallahi sai dai abin da ya gaba. Muna ba ku imani da tabbaci da yaƙinin cewa mu game da Alƙur'ani babu ran da za mu fasa. Kuma ko da za ka haɗa mu, in dai akan Ƙur'ani ne, mun yadda. Kowane irin suna za ka kira mu da shi, in a Ƙur'ani ne, mun yadda. Ka gane ai? Domin an kira manzon Allah da sunayen da suka fi waɗannan sunan muni. Ni ina da imani da yaƙini kirki na bai kai kwatan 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 har lissafi ya manta na manzon Allah ba. Haka kai kuma iskancinka da rashin mutuncinka, wallahi tallahi ba zai taɓa kai rashin mutuncin waɗancan da suka kalli idan manzon Allah suka masa wulaƙanci ba. Ko ba haka ba? So ya kowa ya yi bakin abin da zai iya, amma dai bai dole mu dole da idan ka ji zafin wannan magana, to ka je ka saurari karatu Alhaji Malam. Yana yawaita karatu kan wannan, yana kiransu ‘yan ba zata. Haka yake ce da su, ‘yan mene? ‘Yan ba zata. To ni ko malam sai in yi karatu wata da watanni, shekara da shekaru ma ban yi batun ba. To dan yanzu na faɗa, sai ka ce wani abu, sai ka ce kaza, sai ka ce kaza, sai ka ce kaza. Wasu ma kai tsaye kira na suka yi cewa bai kamata a ce masu ƙur'ani ke kafe ‘yan uwansu masu ƙur'ani suna masu raddi ba. Ni kuma na rantse da girman Allah, wanda duk ya ce ba sallah, ban kallon shi matsayin mai ƙur'ani. Ko da ya ce ƙur'anin yake, kawai ina kallon bai fahimci ƙur'anin ba ne. Iya fahimta ta kenan. Wanda duk ya halasta zina, ko ya ce shi mai ƙur'ani, ina kallon wallahi tallahi kawai ya faɗa ne. Mun fahimci karatun? Alhamdulillah, karatunmu yana zuwa inda ba a tsammani. Domin a tafiyar masu alƙur'ani, alhamdulillah muke cewa alhamdulillah. In kana magana masu alƙur'ani, da ka ce Malam Usman ɗan Gungu, ko ba haka ba? Sai ka ce da mataimakinsa wane ne? Allah Ramma Alhassan Muhammad Lamidu a Najeriya. Da ka cire waɗannan biyun za ka kira masu suka ne, kana so ko ba ka so. Mun fahimci karatun? Shi za ka kira, a kira dai a ce ƙur'ani za ka kira, dole ne, ba da ka iya. Ka fahimci karatun? Idan kuma ka tsallake, insha Allah ta'ala ka kira Malam Yunus mai risala. Ko ba haka ba? Malaman da ke hamun bari su yi wa'azi, nake maka magana. Na nawa kenan? Na huɗu ko? To ko ba komai kuma kana so ko baka so, dolen ka ne ka sa PhD shine na biyar. Ko baka so sai ka sa ni ne na biyar din.
Ba ni na sa kaina ba, Allah ne. Mun fahimci karatu? Ba ni na sa kaina ba, Allah ne. Allah kaɗai sai inda sautin ke zuwa. To idan ba mu ankarar da al'umma ba kan haɗarin da ke bibiye da su, sai a wayi gari su koma ba sa sallah, kamar yadda 'yan haƙiƙa suka fita a cikin ɗariƙa. Ko ba gane karatun ba? Kuma ɗan haƙiƙa ya zo ya ce shi ɗan ɗariƙa ne, ba kuma yadda ɗan ɗariƙa ya iya, kuma ya ce shi ya fi shi zama ɗan ɗariƙa ma, shi ne ma ɗan ɗariƙan ma ta asali. To shi ma wannan haka zai ga maka shi fa shi ne ɗan ƙur'aniyuna na asali. Ko ba gane ba? Allah ka iya mana da iyawarka, Allah ka zama gatanmu. Mu yi haƙuri, duk abin da zai kai ya komo. Ban san ba inda zan bi ku gida gida, ɗaya bayan ɗaya in maku nasiha, ban sani ba. Amma a wannan mimbarin ina da imani da yaƙini cewa saƙon zai isa. Ko da ya bakanta ma wasu, ina da imani da yaƙini waɗanda suka ji farin ciki sun fi waɗanda ransu ya ɓaci yawa. To burinmu ya cika, ba mu yi don ran wani ya ɓaci ba, ba mu yi don ran wani ya yi fari ba, bal mun yi ne don mu sauke nauyin da Allah ta'ala ya ɗora mana. In an ce da su ku zo ku yi sallah layar ka wailun yawma idhin lil mukaththibin, tsainin azaba
A wannan rana ga masu karyata saƙon Allah. Fa bi ayyi hadithin ba'dahu, fa bi ayyi hadithin ba'da Allah wa ayatihi
yu'min. Kai ba su da wata hujja da ta wuce waɗannan ayoyin. To kai baka yarda da su ba ne? Baka gamsu da su ba ne? Yadda muka fasara ba haka ba ne? Zo fasara. Muka ce fa bi ayyi hadithin, da wani zance ne, ba'dahu, bayan alqur'ani, yu'minuna, bayi za su imani da shi? Babu. Fa bi ayyi hadithin, da wani zance ne, ba'da Allahi, bayan zancen Allah, alqur'ani kenan, wa ayatihi, da ayoyinsa na alqur'ani, yu'minuna, bayi za su sallama wuyansu akai? Akwai ne? To wannan fasarar bata yi ba. Na san kai tunda ka ce ba mu da abin da muka dogara da shi sai wannan ayoyi, to kai kawo fasarar. Me za ka sanya bayan alkur'ani? Ai shi Allah ya ce la yandiqu anil hawa. Allah ya ce la yandiqu anil hawa. An ce a'a, kar makalla. Abin da aka ce shine wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. La yajuzu an tarwiya alqur'ana bil ma'na. Baya halasta ka ruwaici alqur'ani da ma'ana, ba a ruwayansa da ma'ana, bal ana ruwayansa ne da lafazinsa. Lafazin da ya sauka da shi ake karantawa. Bai sauka da layan diku ba, ya sauka da wa mayan diku ne. Tun daga ya kamata ka koma makaranta. Fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Da wani littafi ne bayan alqur'ani bayi za su yi imani? Allah ka shaida ba mu yadda da kowane littafi bayan alqur'ani. Kai kuma in ka so ko ka ƙi dai haka dai muka faɗa. Haka kuma ka ga mu kafin ka san mu dama haka muke. Sura ta ƙare kuma lokaci ya cin mana. Sadaqallahu lazim. Fata abin da makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kure da muka yi saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiyar mu gida ne ko asibiti, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiyan, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Yan kasuwa marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin a hannu, ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ya kawo su ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara musu. Masu fama da ƙarancin abinci ko sutura, Allah ka yalwata musu. Wanda suke da shi, Allah ƙara musu. Ƴan kasuwa da suke zaune a cikin shago na haya, Allah ka hore musu nasu. Wanda suke zaune a cikin nasu, Allah ƙara musu. Ƴan uwa da ake bin su bashi, Allah ka hore musu abin da za su biya. Waɗanda suke bi, Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkaninmu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Ku karanta salatin annabi Tare da istighfari mu haɗu a Fatiha. Abin da muka roƙa na alkhairi, Allah ta'ala ya karɓa mana.